Wato jama'a, yau ma fa ku ƙara shiri, duk da dai mun sha kawo muku irin wannan labarin ƙanzon kurangen da Trump yake yi, amma dai na yau din ya bambanta da kullum. Trump ya ɗau alƙawarin cewa sai sun rama harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu jiya a Jordan, sai sun rama, inda ya ce sun gama shiri tsaf, za su kai harin da Iran bata taɓa tunanin za a yi mata wannan ɓannan ba. Ya tabbatar da cewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu jiya a Jordan ba za su lamunta ba, kuma ba za su taɓa yafewa ba. Sun ce daren yau za su buɗe wa Jamhuriyar Musulunci wato ƙofar jahannama. Duk da ya saba faɗan irin wannan, wannan karan ya fito ya tabbatar da cewa za su kai mugayen hare-hare, amma mun san na banza ne, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta ce muna kallon ku kuma muna jira, idan kun kai mu kuma sai ku hana mu kaiwa. Wato jiya sun musu wani hare-hare na bazata wanda ya ɓata wa Trump rai, ko kuma ce ya ɓata wa munafukai, ko kuma ba su taɓa tunanin cewa za a kai musu ba. Kuma daga ganin furucin da Trump ya dinga yake faɗa a yanzu nan, ya dinga ya ɗau alwashi kuma ya fito a fusace, ya nuna cewa ba ƙaramar ɓanna aka yi musu ba, duk da dai sun kasa fitowa su yi bayani. Wataƙila akwai wani mugun shirin da suke yi ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa wannan shirin ba za ta bari ba, kuma ta dake su, kuma ta dake su, kuma ta ƙara ci gaba da dakar su a yau ɗin nan. To yanzu dai ku ajiye wayan ku, ko kuma ce ku caje wayar ku, ku sa data. Akwai mugayen hare-hare da za su bayyana a wajen mu fa, su ɗin da za su kai, amma muna da yaƙinin cewa za mu shanye kuma za mu kare. Amma kuma akwai mugun shirin da ita kanta Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan ba ku buɗe mana ƙofofin jahannama ba, to mu kuma za mu buɗe muku ƙofofin jahannama. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta faɗa musu kenan. Sannan kuma ta ce muna jira, muna jiran ku, sannan duk farashin da kuka zo mana da shi muna daidai da mu karɓa kuma mu linka muku namu farashin. Wato dai yau ɗin nan akwai aiki. Ya tabbatar da cewa hare-haren da aka yi musu jiya za su rama, ba za su ƙyale tafi a banza ba, kuma duk wani abu sun janye. To a Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa a ta dukan su, su taso a ƙara maida su, su ƙara tasowa a ƙara maida su. Don irin wannan maganganun na Trump, da a ce abin da ya faɗa a baki yana aiwatarwa ko kuma ana gani a aikace, da yanzu babu Jamhuriyar Musulunci, an shafe ta. Amma da yake na banza ne, ko kuma ce an mai tanadin da ya fi nasu, Jamhuriyar Musulunci dai ita ba za ta fito ta yi fariya irin nasa ba. Amma fa idan yayi shi abin da ya faɗa ɗin, idan bai yi ba, shi kuma za a yi masa.
Wato mutane da yawa sun kasance suna biyo ni DM, wasu kuma ma na san su da wasu abubuwa makamantan haka. Suka mun magana akan cewa ina yawan goyon bayan Iran amma kuma ina kalubalantar Saudi Arabia. Shin haka yana nufin cewa Saudi Arabia ba ta da wani kyakkyawan abu da take yi nata ne yasa kullum nake kalubalantar ta amma kuma nake goyon bayan Iran? So wannan abin sai yasa na ji ba iya mutane da nake haɗuwa da su ido da ido ba, ba iya wanda suke message a WhatsApp ba, ba iya DMs ina ba, ya kamata na addressing wannan abu. Ina so mutane su fahimci wani dalili guda ɗaya zuwa biyu, dalilin da yasa kaga da ga kamar ina fifita Iran, ina fifita su sama da Saudi Arabia da wasu abubuwa makamanta ka. Zan ba da dalilai biyu zuwa uku insha Allah. Dalili na farko shine bana daga cikin mutanen da ni nake ganin ya dace a ce Saudi Arabia tana da alaka mai ƙarfi tsakaninta da Amurka da kuma Isra'ila. Dalilin da yasa haka shine wasu da yawa sukan ce to ai ita ma Iran tana da alaka tsakaninta da Rasha da kuma su China, waɗannan ƙasashen ba ƙasashen musulmai ba ne. Me yasa ba da matsala da su amma saboda Saudi Arabia nake da matsala? Dalili na kuma shine wato Saudi Arabia, Amurka da Isra'ila suna influencing dokokinta, suna mata katsalanda a cikin tsarin rayuwanta da kuma menene tushenta da asalinta da manufanta. Kamar yadda aka fara sai da giya, kamar yadda suka propose mata cewa ya kamata wanda suke da auren jinsi su riƙa shiga cikin ƙasar, da wasu dalilai da dama wanda yake faruwa wanda dukkan mu musulmai ba mu jin daɗin duba da yadda abu yake faruwa da Saudi Arabia. Me yasa za ta bari ƙasa da ta kai sama da shekara 6,000 da civilization, wata ƙasa yar 250 zo tana dictating miki me zaki, tana gaya miki abin da zaki da wasu abubuwa makamanta haka? Sannan kuma idan ka ɗauki Iran, relationship da yake tsakanin Iran da China da Rasha, China da Rasha ba za su taɓa zuwa su kalubalance Iran su ce mata wani abin da take na aƙidanta ko kuma wani abu na tsarin rayuwanta da take yi ta canja shi gana ta ba. Ba za ta yi ba. Ba za ta influencing kamar yadda Saudi Arabia ta gayyaci mawaka su waye waye suka zo suka dinga wani abu. China da Rasha ba za su iya kalubalantar Iran su sa ta wai ta yi wayannan abubuwan ba. So ni a gaina shine relationship da yake faruwa tsakanin Iran da China da Rasha akwai mutuntaka kawai, damuwansu political objectives ɗinsu ne. Ka gane, abin da ya haɗa su interest ɗinsu domin su cimma a watse, ba wanda yake gaya ma wani ga irin tsarin rayuwar da ya kamata kai. Amma Amurka da Isra'ila suna wa Saudi Arabia da ƙasashen Gulf wayannan katsalanda. Yana daga cikin dalilin da yake bata mu rai. Dalili na biyu shine dukan ku yanzu kun san ina magana akan geopolitics, na kan tattauna abin da yake faruwa a Middle East, kuma nake nuna muku cewa a wannan yaƙin da ake faruwa da siyasan da yake faruwa, na fi goyon bayan Iran duba da an ci zalunsu, Kuma sun tashi suna kalubalantar wanda suke so su su sun kalubalanci mulkin mallaka da wasu abubuwa makamantan haka. A yayin da nake kawo wa'annan dalilan, kun san ni ba dan Shi'a bane, kuma na fito ba sau ɗaya ba sau biyu ina tabbatar muku da cewa ni ba dan Shi'a bane. Sannan kuma mutane sun fahimci, sun gamsu cewa ni ba dan Shi'a bane, amma kuma ina da wannan fahimtar cewa abin da aka musu ba a kyauta ba. Amma kuma yawanci waɗanda muke tare da su a aƙida, misali 'yan Ahlus Sunna, ina so su fahimci cewa ni yanzu a issue n Iran na ɗauki cewa aƙida, ta gefen aƙida ba na tare da su, amma ta fiskan siyasa da abin da yake faruwa na wannan Middle East ina tare da su, duba da abin da ake musu, saboda ni ba dan Shi'a ba. To idan ka ɗauko ɗan Ahlus Sunna ka nuna masa cewa to ita kuma Saudi Arabia ta fiskan aƙida Ahlus Sunna muna tare da su, amma kuma abin da ya shafi wannan siyasan geopolitics da kuma siyasan duniya ba mu tare da Saudi Arabia da irin abin da take yi, sai mutum ya zama yana da matsala. Sai ya zama cewa ita Saudi Arabia kuna kallon ta ne ta fiskan da siyasa da kuma hidiman addini an haɗa ta guda ɗaya. Da zaran ka fito ka kalubalanci Saudi Arabia game da abin da take yi na sha'anin siyasan duniya da wannan abin da yake faruwa, sai mutum ya nuna maka cewa kaman addinin kama yana so ya samu matsala. Ka gane point ɗin? A gefen Iran ba mu haɗa siyasa da addinin su mun merging ɗin su ta fiskan aƙidan su da siyasan su ba mu haɗa ba. Mun nuna cewa muna tare da su anan, ba mu tare da su anan. Kai kuma a Saudi Arabia mun ce muna tare da su ta fiskan aƙida, amma ta fiskan siyasa ba mu tare da su. Ka respecting opinion mu, ka gane cewa ga matsayin mu, sai kake so ka alakanta cewa ai abin yana alaka da addini, idan ba mu yarda da su ta fiskan siyasa ba to hakan dai taba addinin mu. Ta inda nake da problem kenan da mutane da yawa wanda suke support Saudi Arabia. Yawa bayan da a yi ku ce wai allan fir sha'anin abin da ya shafi aqidan su na Ahlus Sunna da kuma abin da ya shafi siyasan su, sai ka haɗa mana su sun zama guda ɗaya. Dole idan suna abin da bai kamata ba, saboda muna da fiskan fahimta na Ahlus Sunna ko na, to dole mu ɓoye ta. A wannan ba adalci ba kenan, wannan ba gaskiya kake so ba. So wannan dalilai sa ni da ku gani wani lokaci har ina nuna farin ciki na duba da yunkurin da Iran take yi, saboda abin da Iran take shi muka so muga Saudi Arabia a ce take yi. Kana lissafin shi muka so based on wa'azuzzuka na malaman Ahlus Sunna da wasu abubuwa, yanda suke nuna izza na musulunci, yanda suke nuna kishin musulunci, yanda suke nuna yanda musulmi ba zai kaskantar da kanshi akan zalunci da wasu abubuwa ba. Ka yaki, ka tashi ka yaki zalunci da wasu abubuwa, ka kare kanka, wanda aka nuna mana cewa kare kanka da kuma wannan ɗinka jihadi. So sai muka gani cewa kuma waɗannan abubuwan da suke ikirarin cewa ga Iran tana yi, sai muka ji muna supporting ɗinsu. Amma in so samu a ce mu Saudi Arabia ne ta fito take kalubalantan wannan mulkin zaluncin Yahudan a bayan ƙasa, amma muka ga aka saka muka fito muka faɗa. Sannan kuma ku ce wai mun saka son zuciya ko wani son rai. Ha bayan labai, mu yi tunani mana, mu gaya ma kanmu gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Majiyoyi mai ƙarfi ta tabbatar da sahihancinta cewa jami'an Islamic Revolutionary Guard Corps, wato sojojin juya halin ƙasar Iran, sun yi nasarar kai hari a ofishin leƙen asirin ƙasar Amerika da ke Kuwait, wato CIA, Central Intelligence Agency. Sun yi nasarar kai hari a ofishinta, inda ya sanadiyar rushewar ofishin gaba ɗaya, inda ya sanadiyar kashe manya-manyan ƙwararrun CIA guda 50. Sannan kuma abin da ya bada mamaki wa ƙasan Amerika shine ko da sojojinta da jami'anta yawanci ba su san ma wannan ofishin ba saboda tsaro da kuma ɓoye ta da aka yi. Amma abin da ya bada Amerika shine ya aka yi ƙasan Iran suka gano inda ofishin yake, kuma suka kai hari, kuma suka yi nasarar kashe jami'anta ƙwararru guda 50. Wannan ya ba mamaki wa ƙasan Iran matuƙa. Wannan ya kawo, according to reliable source, wannan shine ya kawo ƙarshen faɗan da Amerika take wa Iran, ta nemi a tattauna a yi sulhu tsakanin ƙasan Amerika da Iran. Sai dai ko Amerika ɗin ta ɓoye labarin saboda ba ta son labarin ya ɓoyu, ba ta son labarin ya bayyana, ta ɓoye shi. Sannan wani babban ɗan jarida a ƙasar Isra'ila ya ce a gaskiya ƙasan Iran tana nasara akan Amerika saboda most of sansanin sojanta ƙasar Iran ta yi destroying ɗin shi, wato ta rushe ta, kuma tana kan nasara, kuma tana gano inda sojojin ƙasan Amerika suke a sansanin sojan, kuma tana kai musu hari. Wato a taƙaice dai Amerika ba ta nasara a wannan yaƙi. Ya ce abin da yake ba wa ƙasan Iran kwarjini da kuma ƙarfi shine wannan underground nuclear dice underground weapons facilities, wato wannan makaman, rumbun makaman da suke da shi a ƙarƙashin ƙasa wanda suka ɓoye a sansa na ƙasan gaba ɗaya. Ya ce wannan shine yake ba wa ƙasan Iran ƙarfi matuƙa wurin zai wahala a yi nasara a kansu. Ya ce ko da Amerika da Isra'ila sun tara sojoji su zo su yi ground invasion, wato su zo su yi facing ɗinsu face to face, ya ce Amerika da Isra'ila sun san cewa ba za su iya nasara a kan Ƙasar Iran ba, saboda bravery, wato rashin tsoro da kuma rashin tsoro da jajircewa da sojojin ƙasar Iran suke yi wurin wato wurin facing ɗin abokanan gaba. Ya ce zai wahala Amerika da Isra'ila su yi nasara akan ƙasar Iran, saboda ƙasar Iran ba su da tsoro kuma ba sa showing tsoro, suna showing bravery, suna nuna rashin tsoro duk lokacin da za su fuskanci abokanan gaba. Ya ce wannan zai ba da nasara akan Amerika da Isra'ila ba za su taɓa yin nasara akan ƙasan Iran ba, saboda Iran ba sa showing, ba sa nuna tsoro ko na misƙala zarratin wurin fuskantar abokanan gaba. To yanzu ma muke samun labarin cewa bayan ƙasan Iran ta kai hari a sansanin sojan gas station na ƙasan Amerika da ke Egypt, suna shirin kai hari a sansanin sojan Amerika da ke ƙasashen Afirka, wato a Morocco. Za su fara kai hari a ƙasan Morocco inda sansanin sojan Amerika suke. Allah samu dace.
Wato jama'a, tun da aka fara faɗan nan a yankin Middle East ba a taɓa ƙasar Egypt ba, Masar. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Yau ba an taɓa Misira. Yau an kai wasu mugayen hare-hare a jirgin ruwa, wato jirgin dakon gas na ƙasar Amerika manya-manya wanda suka fi kowane jirgi girma na dakon gas a ƙasar Masar. A ƙasar Masar yau ɗin da aka yi wannan hare-haren da wasu drum-drum wanda ga baki ɗaya ya fisin ɗin jirgin, amma dai ana nan ana ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ceto waɗanda suke cikin jirgin. Amma fa har yanzu ba a tabbatar da cewa ga inda harin ya taso ba. Ba a san kuma inda ya taso ba, inda mutane da yawa suna kyautata zaton cewa wannan sabon Shahid ɗin, wato jirgin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira, jirgi mara matuki, zai iya kai hari da kuma da wato zai iya ɓadda kamanninsa ya kai hari inda yake so ya kai ba tare da an gano inda ya taso ba ko kuma inda aka kawo harin. Idan ba ku manta ba, jiya ta fara hari a kansa, jiya jiya ta fara aiki da shi. Amma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa ita ta kai wannan harin ba. Amma kuma a yanzu ana nan ana bincike a gane a ina harin ya taso. Kuma ga baki ɗaya jirgin yanzu haka ba maganarsa, jirgin dakon gas na ƙasar Amerika mafi girma a duniya yanzu haka yana ci da wuta. An rasa a daidai lokacin da ake roƙon Jamhuriyar Musulunci ake cewa ta zo ta zauna, inda su ta ƙasa kuma suke ƙoƙarin yadda za su yaƙe ta, ita kuma tana cewa a zo a zauna, ita ma kuma tana ƙoƙarin yadda za ta yaƙe su. Wato wani yare Jamhuriyar Musulunci take musu: yadda kuka bi da ni haka zan bi da ku. Ba zan sake zama in saki baki da sunan kun tsagaita wuta ko kuma kuna neman sulhu ba, kuma ta ƙasa kuna shirya mun wani mummunan manufa. To yadda kuke shirya mun, ni ma haka nake shirya muku. Wannan shirye Kano na farko. Tun harin farko Jamhuriyar Musulunci ta kai Turkiya, amma bata kai Misira ba. Yau ga ƙasar Masar ta fara bakuntarta. Kuma ƙasar Masar, ƙasar America tana da dukiyoyi da kamfanoni wanda ya fi ko na wani ƙasa yawa, wanda ya fi kowane ƙasa yawa a ƙasar Masar, da kuma kuɗi da kuma dukiya a ƙasar Masar da kamfanoni, saboda sun fi kowace ƙasa yawan al'umma idan ka cire Turkiya. Idan ka cire Turkiya, to an fara kai kan kadarorin ƙasar Amerika, kuma akwai kadarori mafi yawa, mafi yawa a ƙasar Misira, amma har yanzu ba a tabbatar daga inda ya taso ba. Wato wani game ne ake, wato a baki muna haɗuwa, kuma a ƙasa kowa yana buƙatar kowa, kowa yana neman kowa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su don ba su da amfani. In kuma masu shirwa ne, Ubangiji Allah ya
Yanzu yanzu nan Amurka ta kai wa Iran hari, ko in ce ta kuma kai wa Iran hari, bacin ta ɗauki hutu na kusan sati ɗaya ba ta kai wa Iran hari. Iran ita take kai mata hari, ita kuma yau ta shammace ta, yau kuma ta kai wa Iran hari. Nan wani guri ne, ko in ce wani gari ne da mai suna Ruwan a Iran, inda sojojin IRGC suke zaune. Yau kuma Iran ta wannan Amurka ta far musu wannan gurin, ta musu lugudan wuta. Gaskiya dai babu ƙarya a ciki, su ma duk da sun shammata. Amma fa saurara ku ji fa me Iran za ta yi nan gaba. Ni nake gaya muku a yadda Iran take magana, duk lokacin da aka kai mata hari ta ce ko minti 3 ba za a dinga yi ba, za ta rama. Wannan abin yanzu nan ya faru. To bari ku saurara ku ji irin ragargaza da kuma irin za ta yi yanzu nan a can ɗinin da nake gaya muku. Kuma me yake faruwa? Kar ku manta ku follow ɗin Telegram channel ɗina, ga link ɗina a channel a comment section na Facebook. In kuma a TikTok kake ko Instagram, ka shiga danna profile ɗina, za a ga link an sa .me, ka danna za ka shiga. Zan dinga samun update bana awa ɗaya nake sa update a ciki. Ku join, za ku ci gaba da karɓar update kala kala. Kaɗan daga cikin hare-haren da Iran ta kai a yau ɗin nan, bacin Amurka ta kai mata hari cikin dare, ita ma yanzu yanzu nan Iran cikin asuban nan Ai wata wata ba ta tashi sojojin ta gabaki ɗayan su da ke cikin Gabas ta Tsakiya. Yanzu dai Iran tana nan tana lugudan wuta. Wannan abin ba za ka taɓa ganin ya faru ba a zahiri, sai dai a fim. A fim kake ganin irin wannan style ɗin nan, ɗauken nan da ake wa mutane a sojo, a barikin sojoji. Nan fa da kuke gani barikin sojojin Amurka ne da ke Kuwait, yadda Iran take wa guraren ɗauke ɗaɗɗai duk fighter jet da al'umma su da suke cikin wayannan ɗan bakkan nan da koma ne suke a ciki, yadda take ɗaukar su ɗal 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 ɗal. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Mutanen na fa wasa suka zo yi ba. Yawwa, ku shiga comment section, za ku ga link ɗina Telegram channel ɗina, ku shiga, ina sa videos na irin abubuwan nan na yaƙe-yaƙe da abubuwan da latest. Duk bacin awa 1 nake sa. A TikTok kake, ka shiga bio ɗina, za ka ga link ɗina na Telegram, ka danna. In a Instagram kake, ka shiga profile ɗina, shi ma za ka ga bio ɗina na link, ka danna ka shiga.
Jama'a, dan Allah ku taya ni sharing domin wannan saƙon ya je ga matar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Lamido Sanusi, kuma mahaifiya ga Tafidan Kano Alhaji Ashraf Sanusi Lamido Sanusi. Gogo Mami, yau shekara 1 kenan daidai ni da mutane na mun zo fadarki so ɗaya, so biyu. A na ukun, bayan tattaunawa da muka yi, kika ce mun zaki tafiya zuwa London. Dan haka 21 ga wannan watan da muke ciki in tabbatar na kira ki akan WhatsApp. To na cika wannan umarni, na kira ki, sai dai ban samu kin amsa ba. Daga wannan lokacin sai na yi missing na contact ɗinki. Don haka ina miƙo wannan saƙon cewa na cika umarnin da kika bani, saboda na tabbatar cewa tun da kika ce sai kin je London in kira ki, kuma a gaban mutane na gaba ɗaya, to tabbas wani babban al'amari ne. So ina miƙo miki wannan saƙon saboda na je fada, na je gidan sarki ya fi so 10, an hana ni shiga, an hana ni zuwa gare ki. Yau ga sha shekara 1, kuma alhamdulillah sai na ƙara ganin hotunan ku tare da mai martaba kun sauka a birnin London. Da haka nake miƙo wannan saƙon, dan Allah duk makusancinta wanda zai iya tura mata wannan bidiyon ya taimake ni tura mata, domin Allah ne ya san abin da ta yi niyya za ta yi. Wasu da yawa su yi tunanin cewa ko maula muka je yi ko wani abu daban. A'a, aiki ne muka yi mata, kuma ta yi niyyar ta ba da gyara. Da haka ta ce a kira ta. Da haka rasa contact ɗinta da na yi, kuma ta yiwu tana can tana nema na a gurin da ba ta same ni ba. Da haka na biyu ta media, lambobin waya na WhatsApp suna kan dukkan profile ɗina na Facebook da na TikTok. Na gode mu.
Wato jama'a, ana buga wani game fa a duniya. Wai yau ƙasar China ce ta fito tana roƙon dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, akan su dakatar da ɓarar mata da jiragenta. Su dakatar da ɓarar mata da jiragenta waɗanda suke lodo mai a ƙasashen da dakarunmu, dakarun musulunci suka tabbatar da duk jirgin da ya fito ta wannan ƙasar sai an notar da shi, ko jirgin wace ƙasa ne. Bata bambance ga ƙasar ba, ba Rasha ba, ba China ba, ba kowace ƙasa, in dai zai ɗauko mai daga wa'annan ƙasashen kuma ya ce zai biyo wannan hanyar, to su tabbatar da cewa sai an notar da wannan jirgin. Wato ƙasar China an ɓarar mata da ɗaya, an ɓarar mata da biyu, an ɓarar mata da uku, an ɓarar mata da sama da guda huɗu. Yau ita da kanta ta fito tana roƙon dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen, akan cewa dan Allah su zo su zauna. Idan zama za a yi, a zo a zauna, su dai suna buƙata a dinga barin jiragen su yana wucewa. Jama'a, China fa, wanda mujauratu yau idan China ta kera makami, idan tana buƙatar a yi mata gwadi, wa'annan bayan Allah take ba. Kun ga yadda ta dinga taimaka musu da makamai wancan yaƙin da aka yi shekara 1 da rabi kenan. Kun ga yadda ƙasar China ta je ta gina musu airport ɗinsu, ta gina musu matatar man su. Amma yau da aiki ya biyo ta kan ƙasar China, nuna aka yi babu sani ba sabo. Ƙasar China da kanta yanzu ta fito tana ba da haƙuri akan su dakatar da ɓarar mata da jiragenta. Kuma sannan idan ana buƙatar zama, a zo a zauna. Amma mun san da cewa ba wai yin China ba ne. Su ƙasashen da suka tsokalo yaƙin dai suke neman a tsagaita wuta, abin kuma sun rasa inda za su kama, shi yasa suka je suka biyo ta China. Kuma abin da zai baku mamaki, da dakarunmu, dakarun musulunci ne mai suka tashi fa, ba su bambance wannan muna shiri da ita ko kuma wannan ba ma shiri da ita ba ne. Kawai duk wanda ya ɗauko daga wannan gurin, kawai ko na ina ne barar da shi za a yi. Yanzu gashi nan suna ba da haƙuri, suna cewa a zo a zauna, idan ma zama za a yi, a zo a zauna, abin nan ya isa haka. Jama'a, China fa, za ku tabbatar da cewa mutanen nan ko suna aikin su ne yasu yasu, kuma suna buga duniya siyasa kamar inda wa'ancan marasa hankalin su ma suke buga duniya siyasa. Za mu yi ne ga baki ɗaya, mu ma kar ku bar mu, mu ɗin ma da muke goyon bayan kar ku bar mu, saboda ma a tabbatar da cewa da gaske ake, babu rana. To yau gashi nan ƙasar China ta fara shiga. To yanzu ne za a dakata idan za a dakata, kuma dole a saki hanya, dole a ba su yancin su, dole ne su yi abin da sai ga dama. Yau ga ƙasar China ta fito, yau ga ƙasar China ta fito, ba fa wai ƙasashen Europe ko kuma wasu ƙasashe a duniya ba fa, ƙasar China da kanta ce ta fito tana ba su haƙuri a dakatar da barar da jiragen haka, musamman ma na ƙasar ta. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Yamanai mutanen Allah. Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa a yanzu duk duniya Idan akwai wanda yake so ya ga an tsagaita faɗan nan da ake yi a yanzu a duniya, babu kamar Trump. Duk duniya ya rasa inda zai bi ne, ya rasa inda zai bi ne. Kuma duk hanyar da ya ɗauko wajen da yake ganin cewa zai ci nasara fa, idan ya taɓa babu nasara sai faɗuwa, sai bala'in asara. Duk duniya a yanzu abinda Jamhuriyar Musulunci ta faɗa kenan, ta ce duk duniya a yanzu babu wanda yake tuntuɓar Jamhuriyar Musulunci akan su zo su zauna, su zo su zauna, duk wani bukatunsu da suke buƙata a yi, a yi, a su tabbatar da cewa a yi, a dai dakatar da faɗan nan, a dakatar da shi. Amma wallahi Jamhuriyar Musulunci ta ce kawai yanzu aka fara. Babban abin takaicinsu da bakin cikinsu, duk inda Jamhuriyar Musulunci ta lalata a ƙasashen nan, yau Jamhuriyar Musulunci ta sa ido, ta ki bari a zo a ƙara ginawa, ko kuma a jibge sojoji, ko kuma a jibge abubuwan kariya, ko kuma abubuwan sadarwa. Duk ƙasashen nan daga an fara za ta kai hari gurin. To yanzu sun tabbatar da ba kuma hanyar da suke so su bi wajen amfani da 'yan tawaye, wato da waɗanda suka ba bindigu, da wanda suka ba bindigu su raba hankali, abun babu. Jamhuriyar Musulunci sai bi take tana toshewa. An rasa yadda za a yi. Kai, a yanzu an yadda ma cewa za a duk wani jirgi a ɗaura mai tag, duk wani jirgin da zai wuce a bakin ruwan Hormuz, Iran ta duk abin da ta ga dama ta ɗaura a wannan jirgin. Su dai buƙatar su a zo a zauna, idan an zauna an tafi sulhu, a ba su dama su ƙara zuwa su kafa sansanoninsu, su dai nuna wa'ancan ƙasashen su suke da duniya, ba Iran ce take da duniya ba, kad dai a kunyatar da su a duniya. Amma Jamhuriyar Musulunci ta dake kawai, ta ce a ci gaba da yi. Baya bacci, ga rashin lafiya, ga tashin hankali, ga rashin nasara, ya rasa abin da yake masa daɗi. Kuma Jamhuriyar Musulunci a kullum makamai take canjawa fiye da kuke tunani. To Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Excellence Monsieur le Ministre de l'Intérieur, Général Mohamed Toumba. Wanga message Allah sa ka ji shi. Excellence Monsieur le Ministre, mu Larabawa na Niger muna bin doka, ba mu da matsala kowane kabila tare da wata kowane kabila. Cikin kabilu takwas wannan muna aure tsakaninmu, muna zamne zamantakewa, ba mu da matsala da kowa da kowa. Kuma cikin kabilu takwas, Laraba su ne lamba ɗaya wanda ba su taɓa ɗauka arme contre ɗin Niger ba ko contre ɗin ƙasa ba. Ba su taɓa ɗauka arme contre ɗin wata ƙabila ba. Muna biyayya, muna respecten ƙasanmu, loi na ƙasanmu, muna respecten dokokin ƙasanmu, muna bin haƙƙin ƙasa 100%. Amma yau da watannu 6, 7 ana ta jin zarafinmu, ba mu san wannan abun ba. Me yasa? In mutum ɗaya ya yi laifi, a kama shi a hukunta shi, doka ta buge shi. In mutum biyu suka yi laifi, doka ta buge su. In mutum 10 suka yi laifi, doka ta buge su. Amma a haɗa duka ƙabilar Larabawan Nijar gaba ɗaya a ce a amsa takardunsu, a kai su wata ƙasa, wata ƙasa za a kai su? Mu ba mu da wata ƙasa daban haka wanda za a kai mu. Nijar ƙasar mu ce, Niger mon pays. Nan aka haifi ubanninmu, nan aka haife mu, nan muka yi aikin ƙasa, nan muka shiga soji, nan muka shiga service, nan muka yi komi da komi. To, muka ce wannan abun mu mu gane ba. In wata laihi muka yi, akwai justice, akwai kotu, akai mu kotu a mana shari'a. Kai wane gashi kai wata laihi kaza kaza, ga dokan da doka ta buge ka kaza kaza. Amma kat mu da labari duk a tara Larabawa a ce musu ku bar Niger ko amsa takardunku, ana musu walakanci. Excellence Monsieur le Ministre, musamman jihar mu na Difa muna da matsala, matsaloli ma. Ga Boko Haram ya addabe mu, ya addabe ƙasar mu gaba ɗaya za mu ce. Ga matsaloli ko ina. Monsieur le Ministre, wannan abu a yi nazari, a diba a gani. Irin wanga mutane masu kawo maka labaru wanda ba su da kai, su je don su samu kujerar su zamna saboda kar a yi remplacer su da wani, wannan fi sabili da kar ka saurare su. Kenan kai en tant monsieur le ministre de l'Intérieur, kai na kowa ne, uban kowa ne, duk wanda yake ƙarƙashin ƙasar Niger naka ne. Kenan ba a san ka da bambanci ba, Ba a san ka da wani bambancin ƙabila ba, ba a san ka da ɗaukan ƙarya ba, ba a san ka da irin ɗauki-ɗaukin maganganun mutane ba. Tun da muke ana cewa yau shekaranka 3 da kwana 1, an san mon général Muhammadu Tumba mutum ne mai gaskiya, mutum ne adili, mutum ne wanda yake son jama'a, wanda yake son haɗin ƙasan, mai son haɗin ƙasan, mai son haɗin kan al'ummanmu. Kenan wannan abun ya kamata a yi nazari, a diba a gani. Kar a je a kawo mana wani abubuwa daban, a matsa mutane har su kubce mana. Wannan abun fi sabilillah. A ja hankalin mutane, duk mai kawo irin wannan maganganu, mai kawo fitina a ƙasa, mai haɗa kawo fitina, mai haɗa ƙabiloli, wannan ya kamata a hukunta shi. Wannan ya kamata a zo a ci kai wane, maganganun da kake faɗi wannan fitina ne. Kenan fi sabilillah. Excellence Monsieur le Ministre, wannan alhurma nake so a wajenka. Kai mutum ne adili. A diba harkakin irin wannan maganganun nan, surtout akan Larabawa na jihar Diffa. In mutum ya yi laifi, a hukunta shi. In kuka diba nan jihanmu, akwai matsaloli da yawa. Akwai ISIS ga su nan, akwai BH. Ba a taba hukunta uban wani ko kakan wani akan wani laifi ba. Duk yaran jihan ne ko suke ɓanna, suke zuwa su yi ɓanna su koma, amma ba a taba kama ubanninsu ba, ba a taba kori ƙabilansu ba, ba a taba kama ƙanin wani ko uban wani akan laifin wani ba. Kenan mu abin da muke so, Excellence Monsieur le Ministre, alhurma muke so a wajenka. In mutum ya yi laifi, a hukunta shi akan laifin da ya yi. In mutum ya yi laifi, a hukunta shi laifin da ya yi. Amma kar a haɗa ƙabila gaba ɗaya. Yanzu in économie ne na ƙasa, ga mu muna ciki. In harkan wani fonds de solidarité ne, mun bada. In soutien ne, mun yi. Kenan ban ga wani laifin da Laraba suka yi ba har a haɗa su daga nan a ce duka a amsa takardunsu. To akwai su wata ƙasa za a kai su. Kai da ƙasanka a kama ka a ce a kai ka wata ƙasa. Wata ƙasa ne za ta ɗauke ka ma a ce wai wannan ɗan ƙasan wane ne ya zo ya zamna nan. Réfugié ne za mu je mu zamna? Ko yaya ne za mu je mu zamna a can wata ƙasan wani? Mu da ƙasanmu, inda aka haife mu, inda muka girma, inda muka yi aikin ƙasa, inda muka yi service, inda muka yi komi da komi a ƙasanmu. Ubanninmu aka haife su a nan, kakanninmu aka haife su a nan. Kenan, Excellence Monsieur le Ministre, wannan abun a diba, a yi nazari, a diba a gani. Mu Larabawa masu neman lahiya ne, masu neman haɗin kan al'umma ce. Ba mu da matsala kowane ƙabila. Ƙabilu takwas na Nijar wannan uwanmu ne, danginmu ne, muna aure tsakaninmu, ba mu da matsala da kowa. Kuma duk cikin ƙabilu ba a rasa munafiki, ba a rasa ɓarawo, ba a rasa ɗan iska, ba a rasa kaza kaza. Kenan ƙabilun Nijar guda takwas wannan, bai yiwuwa ne a ce 100%, wata ƙabila 100% take, babu. Kenan dole in akwai wani wanda ya yi laihi, a hukunta shi akan laihin da ya yi. Excellence Monsieur le Ministre, kar in ja maka lokaci. Mu ainihin mu CNSP ta zo da haɗin kan al'umma, ta zo da gaskiya, ta zo da biyayya, ta zo da haɗin kanmu an ƙasa gaba ɗaya. Ba mu santa da warewa kan al'umma ba. Mu ainihin mu ko AD ne na wata commune ƙarƙashin CNSP yake, za mu ce adili ne. Kenan muna jin daɗin CNSP. Amma yau a tashi a ce mana a ku Laraba kaza kaza ne, ko ba an ƙasa ba ne, a kore ku, a amshi maka takardu, a yi kaza kaza, wannan abun fi excellence.
To a ƙarshe dai Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya ba da haƙuri, ya ba wa Jamhuriyar Musulunci haƙuri. Haƙuri dai da kuka sani, ba a taɓa tunanin wannan Zelensky zai kau da girman kansa bai ba wa Jamhuriyar Musulunci haƙuri. Wannan foreign minister ne na cikin gida wanda ke kula da harkokin tsaron waje gabaki ɗaya, dai harkar da ta samu shiga da fice na cikin gida gabaki ɗaya. Ya kirawo prime minister, kai foreign minister na Iran, suka tattauna akan da Allah a gane lamarin yadda abin nan ya faru. Kun gane, aka bada haƙuri saboda ba a so escalating ɗin abin. Saboda yadda Iran take, ta ba su deadline cewa fa su fito fa su ba da haƙuri fa, in ba haka ba za su karɓi ruwan makami mai linzami. Sun nuna musu irin barazanar da suke da shi na makamai, yadda in suna tunanin cewa wai su bar gani wai ana ƙyale wai su bar gani wai sun kwan biyu suna fafata da Amurka, kamar wai yaƙin ba zai tsaya ba, ko suna ganin ba za su iya handling ɗin wani yaƙin ba. Suka nuna musu, suka ce fa su fa kai hari ba cikin Ukraine abu ne mai sauƙi, suna da makami masu muguwar tafiya wanda tun da kanan suka harba shi ya je har birnin Sin, zai iya zuwa United Kingdom, zai iya zuwa ko ina a faɗin duniya. Irin tafiyar da zai, irin wannan makaman da suka nuna masa, hankalin shi ya tashi, sai ya sa foreign minister sai ya kira Abbas Araghchi, suka tattauna ta yadda aka sasanta. Yanzu dai rikicin su ya zo ƙarshe. Ma barazanar da ake tuttu ake yin magana akan cewa Iran za ta kai Ukraine hari, da an cire wannan batun tunda sun sulhunta. Shi ma Zelensky din ya ɗau alƙawarin ba zai ƙara kai wannan harin da ya kai wa Iran ba. In ma ya ƙara kaiwa, to ya sani cewa fa a lokacin da ya kai fa ko minti 3 ba za a yi ba, zai karɓi lugudan wuta a shagonsa inda yake zaune. Yawwa, ku shiga comment section, za ku ga link ɗina Telegram channel ɗina, ku shiga, ina sa videos na irin abubuwan nan na yaƙe-yaƙe da abubuwan da latest. Bacin awa 1 nake sa. A Twitter kai, a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, za ka ga link ɗina na Telegram, ka danna. In a Instagram kake, ka shiga profile ɗina, shi ma za ka ga bio ɗina na link, ka danna ka shiga. Ku join, za ku dinga samun update akai akai. Zan dinga samun, ina sa videos kala kala na yaƙin nan da yake faruwa ba tare da na yi sansarin ɗin abubuwa ba, saboda rikicin Facebook ba na so su wulaƙanta min account ɗina.
Ƙasa mai ƙarfi yana faruwa ne akan teku, inda rundunar sojan ƙasa ke kare iyakoki, rundunar sojin ruwa kuma na nuna tsantsar ƙarfi, yayin da jiragen yaƙi na ƙarƙashin teku ke jefa tsoro a zukata. Masu sauraro, a yanzu wannan shine ainihin ƙudurin da Vladimir Putin ya ɗauko. Ƙasar Rasha za ta ƙaddamar da sabbin jiragen ruwa guda 20 kafin ƙarshen wannan shekarar. Wanda wannan na nufin sabbin jirage guda huɗu kenan a kowanne wata, amma akwai wani jirgi guda ɗaya da ya fi ɗaukar hankali. Wani jirgin ƙarƙashin ruwa mai amfani da makamashin nukiliya da ake kira da PAM. An kera shi ne domin gudanar da wani aiki na musamman, wato ƙaddamar da hare-hare da makamai masu tsananin gudu na hypersonic. Sai dai tambaya shine, me yasa wannan jirgi ya zama na daban? Masu sauraro, wannan jirgi na PAM shine na shida da ake kerawa a ƙarƙashin rukunin jiragen Yasin. Yana aiki ne da makamashin nukiliya kuma zai yi aiki a rundunar sojin ruwan Rasha na tsawon shekaru 30 masu zuwa. Yana ɗauke da wata fasahar zamani da ke rage hayaniya da kuma wani sinadari na musamman da aka shafa masa don hana na'urar gano jirage hango shi. Wadda hakan yasa ya zama ɗaya daga cikin jiragen ƙarƙashin teku da suka fi shiru da wuyar ganowa. Sai dai duk da wannan rashin hayaniyar tashi ta ƙarƙashin teku, jirgin zai iya kai har-har masu girman gaske domin an yi masa shirin makamai masu linzami na Zircon guda 32 masu tsananin gudun gaske. An kera jirgin na PAM ne musamman domin harba irin waɗannan makaman kaɗai. Amma kafin mu wuce Iran, yana da kyau mu duba makamin da ya bawa wannan jirgi na PAM wannan lakabi nashi. Zircon shine ɗaya daga cikin manyan makamai masu linzami mafiya gudu a Rasha. Yana iya kai gudun da ya kai Mach 9, wato ninkin gudun sauti sau 9, ko kuma kilomita 11,500 a cikin sa'a guda. Ana iya amfani da makamin don kai harin bom na yau da kullum ko kuma na nukiliya. Zircon wani makami ne mai linzami mai tsananin gudu wanda yake shawagi a sararin samaniya, sannan idan ya tashi baya bin tsarin tafiyar makamai masu linzami na gargajiya. Yana yin gudunsa matsakaici ne a lokacin da yake tashi kamar sauran makamai masu linzami. Hakan nan fuka-fukan da ke jikin makamin na bashi damar sauya alƙibla yayin da yake kan wannan gudu na Mach 9, abin da ke sa ya zama kusan ba abu ba ne mai yiwuwa a iya kakkaɓo shi. Sannan tuni Rasha ta yi amfani da wannan makami a yaƙin da take da Ukraine. Hukumomin Rasha sun ce sun gama sifar da wannan makami na Zircon ke da shi a wani hari da suka kai ƙasar Ukraine. Hakan kuma yasa a yanzu suke son saka shi a sauran jiragen yaƙin su na ƙarƙashin ruwa.
Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa dukkan jiragen ƙarƙashin ruwa guda 12 na rukunin Yasin za a saka musu wannan makami na Zircon su fara amfani da shi a yanzu haka. Yayin da shi kuma PAM an kera shi ne musamman don ɗaukar irin waɗannan makaman. Hakan nan kuma za a sanya wa wasu daga cikin jiragen ruwan Rasha wannan makami na Zircon. Gwamnatin Moscow na shirin kera akalla wannan makami guda 30 a kowace shekara, wanda wannan ke nuna takunkumin ƙasashen yamma ba su yi aikin da ake tsammani a kan Rasha ba, kuma wannan ya sa Moscow ke ƙara ƙaimi wajen ƙara ƙarfafa harkar sojanta. Idan kun fahimta, masu sauraro, yayin da Rasha ke shirin ƙaddamar da jiragen yaƙi guda 20 na ruwa, saƙon da ke fitowa daga fadar Kremlin shine ana iya kallon yaƙin Ukraine a matsayin yaƙin da aka yi amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuka. Amma a gefe guda Rasha na shirye-shiryen wani sabon ƙalubale wanda ke buƙatar mamaye tekun duniya. Yanzu kuma bari mu koma Gabas ta Tsakiya. Masu sauraro, idan kana son durkusar da tattalin arzikin duniya, ba lallai ba ne sai ka buƙaci gagarumin kasafin kuɗin soja ko kuma runduna mai ƙarfin gaske. A wasu lokutan abin da kake buƙata kawai shine kusanci da ruwa. Ƙasar Iran ta tabbatar da hakan a mashigin ruwan Hormuz. Kuma a yanzu, bisa ga cewar sabon ministan harkokin wajen ƙasar Yaman, 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran, wato ƙungiyar siyasa da addini mai ɗauke da makamai a ƙasar Yaman, na iya bin irin wannan tsarin na Iran wajen toshe hanyoyin shiga tekun Fasha da kuma Bahar Maliya, wato Red Sea. Muna magana ne a nan gami da mashigin ruwa na Bab al-Mandeb, wanda ya haɗa Bahar Maliya, tekun Aden da kuma faɗin tekun India. Kamar yadda mashigin ruwan Hormuz yake, wani babban kaso na tattalin arzikin duniya ya dogara ne kacokan kan zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan hanyar. Domin fahimtar abin sosai, kusan kashi 30 cikin 100 na zirga-zirgar manyan kwantenonin duniya na wucewa ne ta Bahar Maliya. Wannan hanya tana ɗaukar kashi 12 zuwa kashi 15 cikin 100 na jimillar kasuwancin duniya. Don haka ya zama duk wani cikas zai iya kawo tasiri matuka kan hada-hadar kasuwanci a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma 'yan Husi sun san da wannan, kamar yadda sauran duniya ke yi a yanzu, su ma suna lura da yaƙin cacar baki tsakanin Amurka da Iran a tsanake. Suna ganin abin da ke faruwa idan aka toshe muhimmiyar hanyar ruwa, wanda hakan ke zama wata babbar dama ta samun fifiko a fagen daga. Amma kafin mu faɗa muku abin da wannan ƙungiya mai samun goyon bayan Iran ke kullawa a Bahar Maliya, bari mu ɗan kalli asalin tsarin tukunna, wato tsarin Iran a mashigin ruwan Hormuz. Da farko dai dole ne a fahimci wani abu guda ɗaya. A gaskiyar magana, Iran bata taɓa son a rufe mashigin ruwan Hormuz dindindin ba. Amma duk da haka, a duk lokacin da zaman ɗarɗar ya ƙaru a yankin, manyan kanun labarai na ihun cewa Iran ta rufe ɗaya daga cikin hanyoyin makamashi mafiya cunkoso a duniya. Amma gaskiyar ita ce sun san wani abu guda ɗaya. A zahirin gaskiya, rufe mashigin ruwan Hormuz na dindindin zai jawo gagarumin martanin soja daga faɗin duniya baki ɗaya. Zai cutar da tattalin arzikin ƙasar Iran ɗin kanta, kuma zai haɗa kan kusan dukkan manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin sojin ruwa domin yaƙar Iran. Don haka Iran na amfani da wata dabara ce mai cike da wayo. Maimakon ta kulle ƙofar gaba ɗaya, tana barin rabin ƙofar a buɗe ta yadda kowa zai kasance cikin ɗarɗar, wanda wannan rashin tabbas shine ainihin makamin da Iran ke amfani da shi. Hormuz yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin makamashi na duniya. Yana ɗaukar kusan kashi 20 ko kuma 1/5 na iskar gas da man fetur ɗin duniya baki ɗaya. Faɗinsa bai wuce kilomita 33 kacal ba a inda ya fi kunci. Amma hanyoyin shiga da fitar jiragen ruwa, faɗin shi gaba ɗaya bai wuce kilomita 3 kacal ba. Wanda wannan yasa ya zama abu ne mai sauƙin gaske a kawo cikas ga zirga-zirga a wannan wurin. Kuma ƙasar Iran tana zaune a yankin gaɓar ruwan daga arewa, abin da ke bata wani gagarumin fifiko saboda wurin nata ne. Maimakon ta gwabza da jiragen ruwan Amurka gaba da gaba, wanda abu ne mai wuyar gaske, Iran ta dogara ne da wani abu mai matuƙar sauƙi: makamai masu linzami da ake ɗorawa a gaba, bama-baman ƙarƙashin ruwa, kwale-kwalen yaƙi masu tsananin gudu da kuma yaƙin basirar na'ura. Kuma wannan yana canza komai, saboda zirga-zirgar jiragen ruwa na gudana ne akan samun ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali. Da zarar wannan ya gushe, kuɗin inshora zai tashin gorin zafi, kuɗin dakon kaya zai ƙaru, kamfanoni za su canza wa jiragen su hanya. A taƙaice dai, Iran ta mayar da tsaro ya zama wani harajin tattalin arziki. Yanzu kuma ga 'yan Houthi sun shigo fagen dagar. Tsarin yanayin ƙasarsu ya ba su dama irin wacce Iran ke da ita. Kamar yadda muka bayyana muku, Yaman ma tana da wani mashigin ruwa na Bab al-Mandeb wanda ya haɗa tekun Maliya da kuma tekun Aden, wanda wannan ƙofa ita ce bututun kai kayayyakin da suka taso daga ƙasar China zuwa ƙasashen Larabawa da ke yankin Gulf da kuma wasu ɓangaren ƙasashen Turawa kamar New Zealand. Sai dai wannan mashigin ruwa, 'yan Houthi ba su mallaki duka ɓangarori biyun ba kamar mashigin ruwan Hormuz. Ana gudanar da mashigin ruwan ne tare da ƙasashen Djibouti da Eritrea. Sannan akwai sojojin ruwa na gamayyar ƙasashe daban-daban wanda ke sintiri akai-akai a Bahar Maliya don kare jiragen kasuwanci. Wanda wannan ya zama yana rage ƙarfin ƙungiyar ta Houthi, amma baya iya kawar da shi baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.